Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Insha Allah a cikin wannan bidiyon a yau za mu yi magana akan yaƙin da Palestine take gwabza da ƙasar Isra'ila. A jiya ne dai dakarun Hezbollah suka yi gagarumin nasara inda suka kai wani hari a ƙasar Isra'ila, inda suka yi nasarar kashe sojojin Isra'ila guda huɗu, kamar yadda labarai suke fitowa daga kafafen yaɗa labarai na ƙasar Isra'ila, inda mutane da dama suka ji ciwo, inda ake ƙiyasta aƙalla mutum 60 sun ji ciwo a cikin wannan hari da ƙasar Palestine ta kai a ƙasar Isra'ila a jiya. A yayin da ake ciki yanzu a ƙasar Isra'ila, inda a yanzu haka ana cikin zaman ɗarɗar, hankalinsu ba a kwance ba, a kowane lokaci suna iya ganin dakarun Hezbollah suna iya kawo musu hari a cikin ƙasar. Wannan hari dai sun kawo shi ne da jirgin drone, jirage ne wanda suke yaƙi da su. Dakarun na Hezbollah sun hari wurin da suka yi niyya ne inda sojojin Isra'ila suke zaune suna cin abinci. Sun yi nasarar kashe sojoji guda huɗu, inda soja sama da 60 suka jikkita, a yanzu haka suna akan gadon asibiti, inda su ma rai ƙila ko waƙala.